Sauraro, sai ku tara zama tsaf domin jin irin yadda al'amura dai suke ci gaba da ƙara rancaɓewa, wato tsakanin G-Fresh da kuma matarsa Maryam Nicki Minaj, ko kuma dai tsohuwar matarsa za mu ce, inda dai abubuwa dai suka ƙara tarwatsewa, inda tuni dai tsakanin G-Fresh kuma da Babiyana yanzu kuma suke ƙara taso da wani tsohuwar gaba, inda kowa ke yunkurin ganin ya tona ma kowannensu asiri. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da irin yadda Babiyana take tsitsine wa G-Fresh, duk da a baya an san cewa tabbas akwai alaƙa da dangantaka mai ƙarfi tsakanin G-Fresh da kuma wato Babiyana, inda kuma a yanzu aka ji kansu, inda kamar yadda za mu sako muku cikakkun wa'annan bidiyoyin, za ku ga inda G-Fresh yake tsokananta akan irin bidiyon tsiraicinta da suka fita, inda ko kunya ma bata ji. Sannan ita kuma za ku ji irin wasu munanan kalamai da take danganta wato G-Fresh ɗin da shi, duk dai akan matarsa wato Maryam Nicki Minaj. Ta kuma irin yadda al'umma suke ci gaba da cece kuce akan cewa wai shin su G-Fresh ɗin da su Sayyada Sadiya Haruna da su Nicki Minaj ɗin da kuma su Babiyana, wai shin ba za su dinga saka a ransu akan cewa akwai mutuwa ba? Wai shin me yasa su kullum rayuwarsu a media suke son su dinga karewa, a yi aure a media, a yi saki a media, a yi solo a media? To ku dai masu sauraro, kawai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyoyin da muke ɗauke da su. Sannan kuma idan kun gama kallon kuma dai dan Allah za mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon.
Alhaji, nace suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in ga maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Peso.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya Cable TV Sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.
Tun da aka buɗe duwawu na, duwawun kowa i buɗe a TikTok ɗin nan. Kwararo kwararo zan riƙa bi ina nemo labaru. No peace for the wicked, dan babban bura uban kwa ɗan comment ba zan Ina gaya maka me ya faru.
No peace for the wicked. No peace for the wicked.
Yana komawa, in gaya maka da yake ya ci gato, ka san yadda yake kare ne. In gaya maka ya je ya haukace, ya rinka hauka, ya samu ƴan mutane i gabza. I mata ɗan banzan duka cikin dare, i haɗa mata kayanta, ya ce ta ban mai gida. In gaya maka cikin daren nan bai yi tunanin ina za ta je ba, ya kore ta. Da i kore ta, in gaya maka ya hana ta ɗiban labule, ke tura barin ɗauko ki, ya hana ta ɗiban labule, ya hana ta ɗiban kayayyaki, kayan kicin gana mago biyu, niki niki ta aika mai. In gaya maka barin ɗauko ke tura kafin labarin nan.
Kwana biyu.
Ya rasu, ya salam. Amma ai da ko magana da ina na babban yaya cewa yake shi ya daina aure, ta koro shi, ana ta rigima da shi.
Wannan ba da arziki ba ne.
Kana ji na da Lola? In gaya maka da ya kore ta, yawa anti Sadiya ta da dole ɗauko. Ya haɗa mata da gidan da ya kore ta, ya anshe mata 1,900,900. Da ya anshe mata 1,900,900, ga labule 400,000, ga kayan kicin kusan dubu ɗari nawa, sannan ga kuɗin aika 38,000. A yanzu ya kore ta, yanzu haka tana garin Kano, ya kore
Ina ga da safe da yini ya ce a bar zancen da yi. Da yini ya hawo da safe ya ce a bar zancen da yi.
Ai mu zance ba za mu bar shi ba. Yawwa, kai ma ka sani.
Ba ya ce ba sirri ba. Ba
Tunda ya ce ba sirri, mu ma ba sirri. Matsiyaci ne, ya hana ta ɗiban labule da komai, ya ance mata. Ita ta bada kuɗi fa suka haɗa kuɗi fa suka haɗa haya.
Da ya ce asiri, yanzu kuma me aka mai?
Hayan gidan miliyan 2, ta bada miliyan 1, bada miliyan 1. Ka cuci yarinya G Fresh, you must bring out justice for labule. Ina so a comment section in ga justice for labule, justice for kayan kitchen, justice for 1.3 million dan babban bura uban ka G Fresh wanda ya raga mun gutsun uwarsa.
No peace for the wicked. Crush your enemy totally.
Yawwa.
Yanzu auren ya mutu da baki.
Allah na tuba, an ba ma bala'i ba mai wani magana labule labule dan banza saboda masifa.
Matsiyaci ne fa.
Eh, Sunshine.
To masifa ne mana Daddy Lola, Allah na tuwo wani labule. Ni labule
Yanzu duka uku aka yi, yanzu saki uku gaba ɗaya.
Dama saki uku aka yi, yanzu an yi na huɗu. Dama wancan karan dan taure aka yanka.
A
Dan taure aka yanka.
Wai ya ba da hadisi?
Ce dama ba aure wancan karan ashe.
Anti Sadiya, ke nake nema.
Eh, God abeg.
Wa ya ba da hadisin yanka tauran nan a kuma aure?
To wai ba da
Ba aure, ai ya jima da yin wannan saki ukun.
Uban fari ka ji hauka dan Allah na.
In gaya maka, cikin daren nan da yi tunanin ina za ta je ba ya kore ta. Da i kore ta, in gaya maka ya hana ta ɗiban labule, ke tura barin ɗiban labule, ya hana ta ɗiban kayayyaki.
Ni kuma na maka Ɗari dama so nake a zo wannan wajen. Ai ina zaune matarka ta zo ta bani labari with evidence and proof and everything kafin in fito in faɗa. Wannan karan wrong timing ne dan babbar bura ubanka G Fresh. Idan kai niyya har ka raga mun, ubanka ya ci kutumar durin uwarsa. Akwai jaki irin ka, dabba mai halin dabbobi, mai dattin ƙwaƙwalwa, jaki jahili murakkabin. Ina da voice ɗinka da kake cewa baka yin azumi. Azumi wannan baka yi balle sallah. Ka fara zuwa ka fara yin azumi, ka fara yin sallah, ka biya azumin da ake bin ka da sallah don babbar bura ubanka kafin ka zo ka kafe ni. Ba na kwaina sai da zakara, kuma ban shiga 18 ɗinka ba, kai ka shiga nawa. Yawwa, dan babbar bura ubanka, idan kai niyya ka yi min bidiyo G Fresh, ka fasa yi min bidiyo, babbar bura ubanka, ubanka ya ci uwatar. Idan kai niyya yi min bidiyo har ka fasa saboda gaskiyar da aka gaya maka, ka ci haƙƙin Maryam. Kai min bidiyo ka fasa, ubanka ya ci uwatar dan babbar bura ubanka. Akwai jaki dabba irin ka? Ai ni so nake dama mu zo wannan wajen. So nake mu zo wannan wajen. In kai niyya ka ji a ranka ka girgiza ka fasa min bidiyo, babbar bura ubanka. Na faɗa na ina zaune matarka ta zo ta bani labari with evidence and proof and everything kafin in fito in faɗa. Wannan karan wrong timing ne dan babbar bura ubanka G Fresh. Idan kai niyya har ka raga mun, ubanka ya ci kutumar durin
Abun kunya, doka mana kiɗan abun kunya.
Akwai jaki irin ka, dabba mai halin dabbobi mai
Abun kunya, doka mana kiɗan abun kunya. Abun kunya, doka mana kiɗan abun kunya. Kai, ina DJ na ya zo ya buga mana kiɗan abun kunya. Gam gam. Abun kunya, doka mana kiɗan abun kunya. Gam gam. Bakin Umar ya fito fili. Ana haska cikin bakin Umar da torchlight. Kutuma durin wannan. Sai ga yauki kamar na ruwan kwata. Abun kunya, doka mana kiɗan abun kunya. Gam gam. Abun kunya, doka.
Ya haɗa mata kayan ta, ya ce gaban mai gida. In gaya maka, cikin daren nan da yi tunanin ina za ta je ba ya kore ta. Da i kore ta, in gaya maka ya hana ta ɗiban labule, ke tura barin ɗan kwaci, ya hana ta ɗiban labule, ya hana ta ɗiban kayayyaki, kayan kicin gana ma.
Dujakar da ta mini bidiyo ɗaya sai na mata bidiyo 21 don umarin uwarta. Kuna ji na ba? Ju wannan, ju wani sharri da take. Aminu J Town ne mini sharing bidiyon nan saboda jiya da na ga abin yana nema ya zama wani iri, na ce Aminu J Town ka zo gidan nan, ka zo kai da ma wani, saboda ba na son sharri na mata, saboda ina tsoron sharri na mace. Aminu J Town kansa dariya yake yi. Ji wannan katuwar jakar, wai abin da take faɗa, wai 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 aike tun da ke ga na shirya da tsohuwar zuma ta, shikenan kika tashi hankalinki. Ni da ke muna soyayya ne? Me ya faru? Kin ce wai labule, wai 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 ta zo ta ɗau labulen mana, tunda ku ne hukuma ko? Ta zo ta ɗau labulen inda idan da kuɗin ta ta siya. Ta ce muku kuma wai na kore ta, ta kwana a waje, bacci ta a nan har da mun shari a cikin gidan nan. Kai, jiya har abinci na bawa matata a baki, abinci a baki, amma tunda ita ta gaya miki ban ga laifinki ba ko me kika faɗa. Kuma ku tunda ku kuke ɗora ta ba matsala, auren nata zai mutu sai ku je ku ɗora, kun gane, daga inda kuka tsaya. Dama ni ba ta ƙara dawo min gida ba, dama ba za ta ƙara dawo min gida ba, shine magana. Kuma Sadiya Haruna uwar gidana ce, Sadiya Haruna masoyiyata ce. Bari in gaya muku, ba a ma taɓa wacce take so na ma irin Sadiyar ba. Sadiya can go mad, go crazy sometimes saboda soyayya. Bari in gaya muku, Sadiya na mutuwan sona. Ku waye kuke kuna ganin wai ai ba so na take ba, ba so na take ba, so take ta cutar da ni. Ƙarya kuke yi. Ta cutar da ni din mana. Ni yaro ne ko ita yarinya ce? Ni bari in gaya miki Babiyana, tunda na ga umarin ki ya fito, kina haska cikin umarin ki da torchlight. Na ce kutuma durin wa. Wai wannan ai ba zan ma iya abokantaka da ke ba. Kin san lokacin Da umarin naki ya fito, wannan bakin Umar, la ilaha illallah. Ai ni tun da aka tura mini bidiyon nan na kalla, na ce wannan ba zan iya zama abokantaka, ba zan iya abokantaka da ita ba. To kina neman hanyar da zaki zage ni, kina ganin yanzu gashi nan ita matan tawa, ta je ta baki, ta dora ki a bayani, an ji an rabu da ita din. Ki je ki ɗauke ta ki ba abin da zaki da ita. Ni kuma duk wanda yake ji shi shege ne don umarin uwarku gaba ɗayan ku. Mutum ya zo ya ɗauko hukuma ya ce zai arresting ɗina. Kun gane? Ba ta ce labulanta ba ne, ta zo ta cire. Wannan labulan da kuɗi na na siya. Kwanukan da ta kwashe mana a nan gurin, ta kwashe mana kwanuka, ba ta zo min da ko cokali gidan nan ba. Cokalin da na siya da kuɗi na da shi nake amfani. Ko plate ɗin da na siya da kuɗi na da shi nake amfani. Gas ɗin da na siya da kuɗi na da shi nake amfani. Yanzu ni da ita ma waye cuce ni? Ni ita ta cuce ni. Amma kuma ta jiya a gaban Aminu J Town zagi. Aminu, duk wanda yake tsakani da Allah, ka je ka tambayi Aminu J Town. In dai kuna magana da Aminu J Town, ka ce, "Aminu J Town, ga min tsakaninka da Allah, dan Allah ta mai zagin cin mutunci jiya." Na kira Aminu J Town, abin da za na kira Aminu J Town saboda gudun sharrin ku mata. Ji wani sharri, matar da ta yi bacci har da munshari. Wayo, ya kore ta cikin dare da wasu tsofaffin tukwane dai, amma ta kwashi kayanta. Kuma daga wannan bidiyon ba zan ƙara bidiyo in yi magana akan ta ba, ta je kawai. Ya isa haka, ya isa haka, a zauna lafiya da Allah. Kowa ya je ya harkar shi, kowa ya je ya harkar shi. Yawwa, amma duk wani kuma wanda zai zo ya bidiyo ya ce zai min mutunci, min mutunci, wallahi na mai bidiyo 21. Wallahi ke ma mai roki kama kanki.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ji irin munanan kalaman da wato Babiyana ta fito tana yi akan G-Fresh.
Kinga ke ina kallon ki kamar wata 'yar ciki na ce. Amma kar ki ƙara bidiyo ki wani magana a kaina. Babu ruwanki.
Shi kuma kazalika shi ma dai G-Fresh ɗin mun dai ji irin kalaman da ya yi akan Babiyana da kuma wato tsohuwar matarsa Maryam Nicki Minaj, ko kuma mu ce matarsa Nicki Minaj, tunda har yanzu dai ba a gama rabuwa ta har abada ba.
In kunne ya ji jiki ya tsira. In mu baki ji ba ke ma zan miki bidiyo a
Inda kuma wasu na ganin cewa fa matuƙar irin G-Fresh bai daina biye wa Sadiya Haruna ba, to wasu na ganin cewa za ta iya kai shi ta baro shi. Inda mutane da dama ke ganin cewa da Sadiya Haruna da G-Fresh ɗin da Babiyanan, wai shin me yasa ba za su ringa tuna akan cewa akwai mutuwa ba? Me yasa ba za su yi wa kansu karatun ta nutsu ba? Yanzu kun dai ji irin kalaman da Babiyana take tsitsine wa G-Fresh da irin maganganun da take faɗa. Sannan kuma kun ji ta tabbatar wa duniya cewa G-Fresh ko sallah ko azumi baya yi, ko sallah baya yi, balantana ya azumi. To kun ga ta yaya za ce kana musulmi baka azumi baka sallah? An san duk wani musulmi dai ko ma dai yaya ne yana ɗan taɓa azumi, a ɗan taɓa sallah. Amma G-Fresh ta ce baya sallah baya azumi, kuma dai sunan shi musulmi. Sannan kuma kun dai ji shi ma irin kalaman da wato G-Fresh ɗin yayi, musamman ma kan bidiyon ta da kwanan nan suka wallafo kafafen sada zumunta, ko kuma mu ce da ta yi wa kanta bidiyo wanda kuma daga ƙarshe suka fita, irin yadda take ci gaba da nuna abubuwa da dama wanda kwata-kwata abin bai daɗi ba, wanda duk wani musulmi in ya kalli bidiyon Babiyana dole sai ya ji ran shi ya ɓaci. Domin a baya ta yi bidiyoyin nan na tsiraici suka fita, ta fito tana kuka, maimakon ta natsu ta gyara, amma ina, ita ma ana zargin cewa ta yi aure, amma kuma an rasa gane kan auren. A'a, shin da auren ne? A'a, babu auren. To fa da auren kuma bidiyon ya fita. To a yanzu da take ci gaba da fitowa kafafen sada zumunta take soki burutsu, shin da auren ne ko babu auren? Duk da dai dama mutane da dama suna ganin Sadiya Haruna ita ma dama hakan take da auren, amma sai a fito kafafen sada zumunta inda suna ganin cewa su Sadiya Haruna da su Babiyan da G-Fresh ɗin kwata-kwata ma bas kaman ma ba su ma san me ake nufi da aure ba, kaman ma kwata-kwata ma sun raina aure, suna wasu abubuwa kamar ba cikakkun musulmai ba, kuma dukansu musulmai ne, iyayensu musulmai ne, amma kuma sun raina aure, suna yin wasu abubuwa, sai a yi aure a TikTok, a yi saki a kafafen sada zumunta, ko kuma a yi shiri, ko kuma a yi biko, abubuwa ne da dama wanda wasu suna ganin cewa irin abubuwan da su G-Fresh da su Babiyana da wasu Sadiya Haruna suke, suna ganin cewa kamar tabbas ana zubar da kimar musulunci ne, kuma kazalika kamar ana zubar da kimar fiyan halitta ne, domin fiyan halitta bai koyar da haka ba. Su kuma sun fito kafafen sada zumunta saboda Allah ya hore musu mabiya, kuma kazalika cikin mabiyan sannan akwai kiristoci, suna ganin irin waɗannan abin da suke, wasu kiristoci za su ga tunanin cewa kamar ai haka addinin musulunci yake, saboda ba kowa ba ne zai iya tunanin cewa eh, su G-Fresh abin da suke ba daidai ba ne, musamman ma irin yadda suke aure a kafafen sada zumunta, a yi saki, mata ta fito ta ce kaza kaza, shi ma G-Fresh ya fito ya ce kaza kaza kaza, haka dai ake ta abubuwan, inda wasu na ganin cewa wai shin G-Fresh yana da cikakken hankali? Shi kuma G-Fresh ya bayyana wa duniya cewa shi fa yana cikin hankalinsa, domin dole sai da wannan soki burutsun yake samun abin da zai kai baki. To amma kuma sai ka bari saboda za ka samu abin da za ka kai baki, sai kuma ka bari ka rasa lahirarka. Kamata mutane da dama suna ganin cewa kamata ya su G-Fresh Su ji tsoron Allah, su daina irin wa'annan abun da suke, domin duk abin da za ka yi ka duba ka gani. A da can kafin ba a halicce ka, dole tarihi ya baka ko wanda ya fi ka fitsara da tashin hankali, amma kuma a yau wanda ya san shi ma babu shi. Shin ba za a dinga tuna mutuwa ba? Domin a yanzu fa 'yan kafafen sada zumunta sai a fito a ta wasu maganganu waɗanda ba su ba ne, inda su kuma mutane da dama suna jin daɗin irin abubuwan da ke wakana. To halin da ake ciki yanzu dai, mutane da dama ne ke ganin cewa tabbas Nicki Minaj kamar tana ƙaunar G-Fresh da gaske, inda wasu da dama suke ganin cewa da G-Fresh za su yadda su je su sasanta kansu sannan su daina fitowa media. Shi kuma G-Fresh ya bayyana kan cewa akwai mutane da dama da suke bibiyan matarsa. A to ba dole a bibiye ta ba? Ka yi aure ka ƙi ka killace ta a gida, bayan an san aure, ka aure yarinya ka je ka aje ta ka killace ta a gida, ka ciyar da ta, ka bata kulawa kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar, babu wanda zai bibiye ta. To ba sai an ganta za a bibiye ta ba? Ka fito kafafen watsa labarai, ka fito kafafen sada zumunta, social media, kai da kanka ka watsa matarka, sannan ka ƙyale matarka ita ma tana ci gaba da wallafa kanta. To ba dole a bibiye ta ba? Kun ga za a iya cewa lamarin ai kaman babu technology a ciki. Kun dole a bibiye ta. Shi G-Fresh yana magana kan cewa mutane suna bibiyar matarsa, wasu kuma suna zuga matarsa, inda kuma suna ganin cewa kamar rabuwa da Nicki Minaj ma da kuma wannan rigingimu da G-Fresh ɗin ke samu tsakaninsa da Nicki Minaj, wasu suna ganin cewa anya kuwa babu hannun Sadiya Haruna a ciki. Suna ganin cewa kamar akwai hannun Sadiya Haruna a cikin waɗannan abubuwa da ke wakana tsakanin G-Fresh wato da matarsa Nicki Minaj, inda wasu na ganin cewa matuƙar idan bai fita hanyar Sadiya Haruna ba, to fa tabbas yana cikin cakwakiya. Kamar yadda shi kuma G-Fresh yake nuna kan cewa Sadiya Haruna fa har gobe tana son shi. Kuma halin ku masu sauraro kun san wani irin cin mutunci ne Sadiya Haruna, wani irin cin mutunci ne ba ta yi wa G-Fresh ba. Ko da yake al'amarinsa ne kwata-kwata ba a ganewa. Yau kaga wannan ya kafa kyamara ya zagi wannan, ita ma ta kafa kyamara ta zagi wannan, sannan kuma ka zo ga gansu a haɗe. Yanzu dai kun ga Babiyana da ita da G-Fresh, kun dai kun ga irin yadda suka fito suna zage-zagen juna, musamman irin kalaman da Babiana take danganta G-Fresh da su. Kuma kowa ya riga da san cewa a baya suna tare, kansu a haɗe yake, suna bidiyo suna tare, amma kuma gashi yanzu abubuwa sun ƙara tarwatsewa.